Sallah ya kamata to ki ajiye jakanki na ban ɗaki na baya. Ki sake nauyi ni ma bari in nutsa ko?
Usama, me zan gani haka?
Kin ga, ki damu da abin da ke gabanki. Kar ki damu da damuwar wani. Idan kika damu da damuwar wani, to damuwa ce za ta dame ki.
Yanzu duk irin cin fuskar da ka min a hanya, nan ma ba za ka bar ni in huta ba?
Ban gane cin fuska ba. Wai me ne miki ne haka wai?
Duk irin wayoyin da kake da 'yan mata muna hanya, ka ce ba cin fuska ta kai ba? Ni ba ma wannan ba. Yanzu muhalli na cikin ɗaki na za ka ɗauko mace ka kawo, ka ce ba cin fuska na kai ba?
Ok, shi kenan, saboda ina neman ki. Sai kuma aka fama sharaɗin cewa ba zan taɓa tarayyar wata waje ko? Wani kalan iskanci ne wannan da wulaƙanci?
Honey, ina ka ibo wannan kwashe-kwashen mai zubin ƙauyawa?
Allah! Ni ce kwashe-kwashen? Lallai ma wannan duk abin da ya shamu shamuwa wata bakwai ne ya ja mata. Da ban biyo ka ba, babu wani yadda za a yi wannan karabitin har ta duba ni ka kalle ni ta ce min ƙazama?
Raliya, yayin ke so ki mai da kanki ba gidajiya ce wadda bata san abin da ke yi ba. Ba na son rashin tunani ba, ba na son raina hankali da wulaƙanci.
Sai yau ka tabbatar min da kai babban mayaudari ne. Daman kana tare da wata shine ka jayo ni na zo?
Raliya, na zaki ji kuma. Kin ga tsaya mana.
Kai ma ka furta mana tafi. Ga hanya nan, tafi talauci mana zagaye duniya. Kawai mu ci gaba da soyayya.
Na zata zai biyo ni ya rarrashe ni, amma bai yi ba, da yake ƙaton mugu ne. Na fushi na wuce. A tunanina fa zai biyo bayana, sai amfani da damar da yake da shi wanda ni ban san kowa a Kano ba. Haka ne ta tsayuwa a bakin gate, gashi dare yayi.
To yaya kika yi?
Daga baya na yanke shawarar kawai in kama hotel in kwana. Amma kin san menene? Babu wani kuɗi a hannuna, na rasa yadda zan yi. Ɗan kunnen gold ɗina na cire na ba su jingina. Sannan suka bani ɗakin da zan kwana.
To ai da sauƙi ma tun da kin samu wata mafitar. Kin san me ya faru?
Shegen duk kaiwa da komon da wanda ne domin a bani ɗaki, ashe a idan sanai. Me kuma ka zo ka mun? Mugu azzalimi butulu.
Ya isa! Ka ki ƙarasa don kunnuwa na ba za su jure cin barci irin wa'innan ba daga gare ki.
Na roƙe ka please ka fita ka bar min ɗaki na. Na tsane ka kai hatta inuwar ka bana son gani, dan Allah ka fita ka bar min ɗaki na.
Na miki bayani ba ki fahimta ba Raliya. Wallahi ba ki gane ba. Idan ban yi haka ba ne akwai gagarumin matsala wallahi. Kuma kin san ko wace ce waccan matar?
Ina ruwana da in san ko wace ce? Babu abin da ya shafe ni da ko wace ce ba akan da ka wulaƙanta ni ba. Saboda ka san ina son ka.
Shi yasa na gaya miki ba za ki gane ba. Kin ga yanzu dai bari in feɗe miki biri har wutsiya. Sunanta Ramla amma ana ce mata Ramsi. Matar soja ce.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Usama, ƙazantar taka haka ta yawa har matan aure kake bi?
Babanta nake ba. Ita ce take nacin bina ta kuma nace sai na da ita. Ban san waye ya zo gaya mata cewa ina cikin nan wajen ba. Na fito ko sai muka karo da ita. So da Allah ki haƙuri. Haba, haba Raliya. Ki haƙuri mana.
Namiji ƙudan zuma. Wato ka kwance min zani a kasuwa shine yanzu ka shigo zaka ɗaura mun ko?
Wai me haka ne wai? Na faɗa miki makasudin abin da ke faruwa. Inda a ce ban yi hakan ba, da ba wannan magana ake ba, da wani labarin ba ake daban ba.
To me marabar damba da faɗa?
Na ji kinga. Na ji duk abin da zaki faɗa ki faɗa zan ɗauka. Amma wallahi ba zan taɓa yaudarar ki ba. Ki haƙuri sweetheart. Haba baby.
Ki ce kaifin yaudarar basiran tasu ta yi tasiri a kanki.
Mutum yana iya sarrafa rayuwarsa ne kawai idan yana cikin kwanciyar hankali.
Ni fa har yanzu ban gane.
Ina ji ne kawai a lokacin ba zan iya bijire ma kalamansa ba. Don haka shi yasa na sake mai ragama, musamman da na ga da gaske yake ya karɓi kuskurensa.
Tabɗijan, Usama shegen kansa ne na bugawa a jarida.
Ki ƙara, amma kin san me?
Sai kin faɗa.
Kowa ya ci ladan butulu sai ya masa aski, kuma bayan gangami akwai labari.
Me kike nufi da hakan?
Dole ne Usama ya ƙara karɓar dafin ƙaddarar da ya buɗe ma kansa. Dole ne Usama ya gane murmushi a fuska ba shi yake nuna siffar so ba.